Muke Labari TV. Muke Labari TV. Muke Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Gwamnatin Burkina Faso ta fallasa ragar leƙen asiri da NGO INSO ke jagoranta. Gwamnatin Burkina Faso ta bayyana cewa ta bankaɗo kuma ta rusa wata ragar leƙen asiri da ake zargin tana aiki ne a ƙarƙashin ƙungiyar agaji ta ƙasashen waje INSO, International NGO Safety Organization, wacce a hukumance ake ganin ta tana taimakawa wajen samar da tsaro ga ayyukan jin ƙai. A wani taron manema labarai da aka gudanar a Ouagadougou, ministan tsaro Muhammad Sana ya sanar da cewa an kama mambobin bakwai na wannan ragar, ciki har da mutane uku 'yan Turai, bisa zargin leƙen asiri da cin amanar ƙasa. A cewar ministan, INSO ta keɓe kanta da suna na taimakon jin ƙai, amma bincike ya gano cewa ana amfani da wannan suna wajen tattara bayanan tsaro da aka fi buƙatar su a matsayin sirri na ƙasa, ana kuma tura su ga ƙasashen waje. Hukumomin tsaro sun tabbatar da cewa ayyukan ƙungiyar sun saba da dokar ƙasa kuma sun ƙalubalanci ikon gwamnati da tsaron cikin gida. Ana ci gaba da bincike kuma ana sa ran za a gurfanar da waɗanda ake zargi gaban kotu. Wannan matakin yana cikin ƙoƙarin gwamnatin Burkina Faso na kare martaba da ikon ƙasa, musamman a wannan lokacin da ƙasar ke fuskantar ƙalubale daga ƙungiyoyin ta'addanci da tashe-tashen hankula.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.